Nishaɗin kowa, shirin yau da gobe, nishaɗin kowa, tashar al'umma.
Mai sauraro, barkamu da kasancewa da kai a sabon littafinmu mai suna A Wata Soyayya, mallakar Minat A. Doma, da fatan za ku biyo mu sannu a hankali domin jin abin da littafin yake ɗauke da shi. Bismillahirrahmanirrahim. A Wata Soyayya, babi na farko. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Mama, wayyo na shiga uku. Fatima ta karasa maganar tare da fitowa daga ɗaki a guje tamkar wadda aka harbo da kibiya. Ɗago kanta ta yi a gigice. Fatima, lafiya? Ko ni ne ya rasu? Sanar da ni. Mahaifiyarta da take tsugunne tana gyaran wake ta faɗa. Mama, na shiga uku, na lalace. Alkasim ya yi mini miss call ina bacci. Mama, ya zan yi? Fatima ta karasa maganar hawaye na ƙoƙarin zubo mata. Girgiza kai kawai mahaifiyar Fatima ta yi domin ta fahimci babu abin da ɗiyarta take buƙata a yanzu tamkar addu'a. Ta ga soyayya kuma ta ga masoya da dama a rayuwarta, amma ba ta taɓa gamo da masoya irin ta Fatima da Alkasim ba. Ganin Fatima na ƙoƙarin fita ya sa mahaifiyarta saurin riƙo hannunta. Umar, yayin Fatima, shine fito daga cikin ɗakin su a fusace. Mama, dan Allah yau ki ƙyale ni in yi ma yarinyar nan dukan kawo ka. Ki bar ni in tattaka ta. Alkasim ɗin banza, Alkasim ɗin wofi. Dan Allah mama ki kauce. Ko yau ɗaya ne in koya mata hankali. Umar ya ƙarasa maganar yana huci tamkar kububuwa. Wayyo Allah na, abba na, kana ina? Wayyo, ya zagi Alkasim. Mama, kina gani ba za ki ce komai ba? Zuciyata za ta fashe, za ta tarwatse. Fatima ke ihu tana surutai. Wannan abin da take shi ya ƙara tunzura zuciyar Umar. Bai san lokacin da ya fusgo ta daga bayan mahaifiyarsu ba, ya shiga sauke mata belt a jiki. Ihu take tana ƙoƙarin gudu, amma riƙon da ya yi mata ba na wasa ba ne. Mahaifiyar Fatima akwai kara da kawaici, duk da cewa Fatima ita ce auta, amma alkunya ta sa ta kasa ƙwatar ɗiyarta ta auren Umar. Ina Habiba, abokiyar zaman maman Fatima da ta shiga makwabtansu, jin ihu ya yi yawa ya sa ta fito a gigice ta faɗo gida. Umar, baka da hankali? Kashe ta za ka yi? Maman Fatima, kina ganin shi ba za ki hana shi ba? Inna Habiba ta faɗa yayin da ta yi nasarar ƙwato Fatima. Yaƙe wanda ya fi kuka ciwo mahaifiyar Fatima tai. Habiba, Fatima ba ta ji, ba ki san halinta ba ne. Yo, ko ban san halinta ba? Ina dalili, kawai daga shiga makwabta zai same ta ya fara jibga kamar yana damba da sa'ar shi. Umari, ka fita ido na in rufe. Wayyo bayana, ya gotar min da bayana. Inna Habiba, duba mini ki gani. Fatima ta ƙarasa maganar tana dira-dira tamkar ƙaramar yarinya. Ganin da gaske rigar za ta ɗage ya sa Inna Habiba riƙe hannun Fatima. Yau ni na ga abin da ya fi zare tsayi. A gaban Umar za ki ɗage riga, Fatima? Inna Habiba ta faɗa. Wallahi duk ke kika sa yarinyar nan ta rena ni. Ki bar ni in koya mata hankali, cewar Umar. Kana sake buguna sai na huce akan waccan budurwar taka mai kama da muciya da wasu idanunta kamar na Vespa. Fatima ta karasa maganar tare da shigewa ɗaki tabban ko ƙofa sakamakon biyo ta da Umar yayi. Maman Fatima da abokiyar zamanta dariya abin ya ba su. Yaya, al'amarin Fatima da Alkasim yana bani tsoro. Tunda nake ban taɓa ganin soyayya irin wadda Fatima ke nuna ma Alkasim ba. Na san zargi haramun ne, amma ina kyautata zaton anya ba asiri Alkasim ya ma Fatima ba. Ki duba ki gani, rabin soyayyar da take yi mishi baya yi mata. Inna Habiba ta faɗa. Habiba, ya zan yi? Addu'a kaɗai za mu bi Fatima da ita. Fatima ta yi nisa ba jin kira. Tsoro na Allah kada Alkasim ya kashe mini yarinya wata rana. Ta ƙarasa maganar da karyayyar murya. Subhanallah, ya ki daina wannan maganar. Insha Allah hakan ba za ta faru ba. Ya ni faji ne ana cewa Alkasim ɗin nan ɗan neman mata ne, ga kuma shaye-shaye da yake yi. Kada ya lalata mana rayuwar yarinya. Habiba, ni ma na samu wannan labarin, domin yana ɗaya daga cikin abin da ya sa Umar ke tsaye kan Fatima. Ko kaɗan bai san alaƙar da ke tsakaninsu da Alkasim. Allah ka tsare mana Fatima, domin ina da tabbacin mun ba Fatima kyakkyawar tarbiyya, kuma insha Allah ba za ta ba mu kunya ba. Inna Habiba ta faɗa. Ganin rana ta fara ya sa su shiga madafar abinci a tare. Fatima kuwa kwance take saman kujerar Inna Habiba.
Tare da kallon silin ɗin ɗakin, zuciyarta a cunkushe da tunanin hukuncin da Alkasim zai yi mata na rashin ɗaukan kiran shi da ta yi. An jima idan kun taso makaranta ki biya ki ba shi haƙuri. Wata zuciyar ta shawarce ta. Bata fito waje ba sai da ta ji mahaifinta ya shigo gidan. Bayan ta mishi sannu da zuwa take zayyana mishi abin da ya faru. Murmushi yayi domin ya san laifin Fatima ne, amma dan ya kwantar mata da hankali sai cewa yi haƙuri mamana, asibiti za mu ce ko gurin masu ɗorin gargajiya a duba bayan. Ya ƙarasa maganar yana mai danne dariyar da ke son kuɓuce mishi. Abba ƙyale, ai ya warke. Ki bar ni da Umar, in ya shigo zai gamu da ni. Wa ya ce mishi ana bugun uwar masu gida? Je ki shirya ki tafi Islamiyya domin na ga lokaci ya kusa. Wani farin ciki ne ya ziyarci Fatima domin ko ba komai za ta samu damar bawa Alkasim haƙuri. Fatima na shiryawa gidan su Farida ƙawarta ta nufa. Farida ita ce ƙawa ɗaya tilo tun tasowarsu, wannan ƙawance yake har kawo yanzu. Bayan sun gaisa da mahaifiyar Farida, ɗakin da zai sada ta da ƙawarta ta shige. Wai kwance ma kike biki shirya ba? Ai ko tafiya ta zan yi in barki. Fatima ta karasa maganar tare da jefa ma Farida harara. Haba dai bebin Alkasim, ai na san ba za ki tafi ki bar ni ba. Sallah kawai zan yi mu wuce. Fatima kuwa jin an ambaci rabin ranta ya sanya ta washe baki. Kin wanke kanki, mi sauri kada mu makara. Ani ko na makara duk bugun da za a yi mini san ba zan ji shi ba, in dai saboda Alkasim ne. Babu jima suka fito tare da wucewa makarantar. Duk yadda Fatima ta baza idanu ko dan Allah zai sa ta ga Alkasim, amma shiru bata gan shi ba. Haka suka karasa makarantar. Allah ya so su malamin Kur'anin su bai kai ga shiga ba. Da sauri suka shige ajin. Ko da aka tashe su, Fatima bata ɓoye wa Farida inda za ta je ba. Ni ko da zan faɗa miki ki ji, da na ce kada ki je wurin Alkasim. Fatima ba kyau kina yawan zuwa wurin shi. Wannan ba al'adar mu bace. Farida ta faɗa cikin tausassar murya, domin ta san ko da tsawa ta yi ma Fatima inda akan Alkasim ne babu abin da za ta fasa. Na sani Farida, kin san fa na yi mishi laifi, dole in je in ba shi haƙuri. In ba haka ba zai yi mummunan fushi da ni. Sai mai idan ya yi fushin da ke, wallahi Fatima kina ƙona mini raina wani lokacin. Kin tsaya akan namiji ɗaya yana baki wahala, tamkar zai sabauta rayuwarki. Ban taɓa ganin soyayyar da budurwa ke zuwa zance ba sai taki. Ya zage ki ya miki duka, amma ba za ki rabu da shi ba Fatima. Ba masoya kika rasa ba, duk da kasancewarsa shi ɗin ɗan shaye-shaye, ɗan neman mata, amma kina nan maƙale da shi. Ba ki gudun wata rana ya lalata miki rayuwa? Ya ishe ki Farida. In dai ba za ki taya ni son abin da nake so ba, kada ki ce za ki kushe shi. Tunda ba za ki raka ni ba, kin ga tafiyata. Tana kaiwa nan ta fusge jakarta ta yi gaba. Ganin shagon buɗe ya tabbatar ma Fatima yana nan bai fita ba. Don haka gabanta ne ya yi wata mummunar faɗuwa. Tamkar kazar da aka jefa da gishiri, haka Fatima ta fara takawa zuwa cikin ɗakin. Bakin ta ɗauke da sallama ta ɗaga labulen ɗakin, abin da ta gani ne ya sanya ta sakin labulen ta fasa ƙarar da ta ankarar da shi cewa wani ya shigo. Duk da kasancewar yana cikin maye, haka ya miƙe tare da takuwa gaban Fatima yana layi. Wani wawan mari ya ɗauke ta da shi, wanda ya haddasa mata ɗaukewar ganinta na wucin gadi. Ke saboda kin raina mini wayo, shine zan kira ki amma ki ki ɗauka. Yau kwana nawa biki zo zance ba, ko dan kin ga na ɗaga miki ƙafa da bugun da nake miki. Ya ƙarasa maganar cikin maye. Kunci a dafe, hawa yana zarya, ta durƙusa ƙasa tare da riƙe kafar shi. Don Allah Alkasim ka yi haƙuri, kwana biyu bana jin daɗi shi yasa ban zo ba. Don Allah, wace ce waccan zaune a gefenka? Fatima ta karasa maganar tana share hawaye tare da jin wani abu da ya tokare mata zuciya. Cika ta ce, babu ruwanki da ita. Ke Beb, maza ki fice, ki ba mu wuri za mu yi magana. Wata muguwar harara wadda aka kira da Beb ta wurga Fatima tare da jan tsaki ta fice daga ɗakin. Oh, ba za ki tashi ki gyara mana ɗakin ba, haka za ki bar mana shi? Zan gyara, ya haƙuri, Fatima ta faɗa tare da ajiye jakar Islamiyyar ta hau aikin. Tana yi hawa yana bin fuskarta domin an sha faɗa mata Alkasim ɗan neman mata ne, amma san bata taɓa yarda ba sai yau da idanunta suka gane mata. Na gama aikin zan wuce gida, ta faɗa kanta ƙasa. Saura yau ma in ji ki shiru biki zo zance ba.
Tabbas jikinki sai ya gaya miki. Maza fice mini daga ɗaki, domin yanzu babe ɗin nan za ta dawo. Insha Allah zan dawo, ba zan sake ɓata maka rai ba. Ka ji tausayina, ina son ka, ina matuƙar ƙaunar ka. In babu kai mutuwa zan yi. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sanya ta yin shiru. Naji, ki fice mini daga ɗaki. Babu yadda ta iya, haka ta fito daga ɗakin, hawaye na bin fuskarta. Komai Alkasim zai yi mata ba za ta iya cire soyayya sha zuciyarta ba. Allah ne ya ɗora mata soyayyar Alkasim, babu yadda za ta iya. Haka ta ratso hanya, hawaye na bin fuskarta. Lokacin da ta isa gida har an gama sallan magriba. Bata damu da abin da za ta taras a cikin gidan ba, damuwar ta ɗaya ita ce ya za ta yi ta fito domin zuwa zance wurin Alkasim. Bakin ta ɗauke da sallama ta shiga gida. Idanun jama'a suka dawo kanta. Da sauri Inna Habiba ta fara tambayar ta, lafiya? Ki magana Fatima. Sawun yatsu muke gani a fuskarki, sannan ga kuka kina yi. Fatima, ba magana nake miki ba, daga ina kike, ina kika je? Mahaifiyarta ta faɗa. Na je wurin Alkasim ne. Nan ta kwashe kaf abin da ya faru ta sanar da su. Fatima yarinya ce mai faɗar gaskiya, ko da zai jefa ta cikin matsala, domin tun farkon tarbiyyarta ta taso akan gaskiya. Komai zai faru ba za ta yi ma ƙarya ba. Salati da salalami suka hauyi. Fatima, me kike so ki mayar da kanki? Ɗakin saurayi? Fatima, kina so ki ɓata mana tarbiyyar gida? Kina so ki mana baƙin fentin da ba zai taɓa goguwa ba har abada? Mahaifiyar Fatima ta faɗa ranta matuƙar ɓaci. Ki haƙuri yaya, wannan al'amari sai dai addu'a. Tun ina ganin wannan lamari a matsayin shirme, sai gashi abu ya girmama. Wuce ki yi sallah, ki ɗauki abinci ki ci. Inna Habiba ta faɗa. Ciki ba ƙwari haka Fatima ta yi sallah, ta tasa abinci a gaba, amma ta kasa ko da loma ɗaya ce. Tunaninta shine ya za a yi ta fita ba tare da mahaifiyarta sun gane ba. Usman ne ya shigo gidan, jin Fatima shiru ya sa shi cewa, wai ina Fatiman Alkasim ne? Tunda na shigo gidan na ji shiru, ban yi tozali da ita ba. Da sauri ta fito daga ɗakin domin ta fi shakuwa da Usman, duk da kasancewar shi ba uwarsu ɗaya ba. Ta Alkasim, barci kika yi ne? Na ganki sukuku. Murmushi ta yi domin a duniya ba ta ɓoye wa Usman komai, ta yi wata irin shakuwa da shi. Kaina ke mini ciwo. Kin sha magani? A'a. To, je ki ɗauko magani ki sha. Ai ban ci abinci ba. Mazo ko hannunki ki zo mu ci abincin nan. Umar da shigowar shi kenan ya ci karo da Usman yana cin abinci da Fatima, tsaki yayi. Duk ku kuke sake sangarta yarinyar nan, tana raina mutane. Ba komai, a bar mu mu ci abincin mu. In ban kula da yar kanwata ba, waye zai kula mini da ita? Maza ci abincinki, ki koshi kin ji? Ɗago kanta ta yi ta hararu Umar, ganin zai gano ta, ta yi saurin kau da kanta. Suna gama cin abincin Fatima ta ce barci take ji, kanta ke mata ciwo. Ɗakin Inna Habiba ta shige domin tunda ta yi wayo nan take kwana. Jin tsakar gidan ta yi shiru, Inna Habiba kuwa tana ɗakin maman Fatima suna hira. A hankali ta lallaɓa ta fice daga gidan ba tare da tsoron duhun da gari ya yi ba. Haka ta nufi wurin Alkasim. Tana isa ƙofar shagon nasa ta shiga bugawa da ta ga a kulle take. Daga ciki ta ji ya ce, waye? Fatima ce, ni ce Fatimanka. Dogon tsaki ya ja kafin ya buɗe mata. Binta da kallo ya shiga yi yana hararta da jajayen idanunsa waɗanda saboda shaye-shaye suka zauna a haka. Shigar ta ke da wuya ta ga wata budurwa kwance akan katifarsa tana danna waya. Zuciyarta ta ji ta mata zafi, matsanancin kishin Alkasim ya kama ta. Alkasim, wannan kuma fa wace ce? Ta yi maganar cikin fushi. Ɗauke ta da mari Alkasim ya yi kafin ya ce, don uwarki zamanki nake da zaki mun wannan tambayar? Fatima da idanunta suka fara kawo hawaye ta ce, ba haka ba ne, amma ai ka san ina son ka, kuma ba zan jure ganin wata a tare da kai ba. Dogon tsaki ya ja kafin ya juya ga wannan budurwa ya ce, ke, dala tashi ki tafi, zan neme ki. Amma Alkasim ka, budurwar ta yi maganar yayin da Alkasim ya katse ta da cewa ne ki ware zan neme ki. Tashi ta fara gyara jikinta kafin ta fice daga shagon tana hararar Fatima, ita ma Fatima tana hararar ta. Bayan fitarta, Alkasim ya mayar da ƙofa ya rufe, ya dawo inda Fatima take. Kallon wulakanci ya bi ta da shi kafin ya ce, don ubanki me yasa biki zo da wuri ba sai yanzu? Idanun Fatima da har sannan ba su daina kawo hawaye ba.
Ta buɗe baki ba tare da ta kalle shi ba, balle ta san halin da fuskarsa take ciki. Ta ce, "Ka yi haƙuri, wallahi yanzu ma da ƙyar na lallaɓo na fito." Alkasim ya ce, "Dalla yi min shiru, sai shegen kini bibi da an yi abu sai ki ce wani a yi haƙuri. To da haƙurin ta mutu, sadakar nawa kika bata? Ni dai dan Allah Alkasim, kai haƙuri dan Allah." Fatima ta sake faɗa cike da raunatacciyar murya. Dogon tsaki ya ja tare da jan hannunta suka zauna akan kujerar da take tsakiyar ɗakin guda ɗaya. Haka suka zauna kamar kurame, ba wanda ya wani magana. Can sai Alkasim ya kalle ta. Ya ce, "Wake dalla ba zance kika zo ba ne?" Fatima ita ma ta kalle shi ta ce, "Eh, zance na zo." Alkasim ya ce, "Amma kika sani a gaba ba kya magana sai ka ce jaka." Wasu hawaye suka sake zubo mata, ta ce, "Kai haƙuri to." Harara Alkasim ya watsa mata tare da kau da kai. "Alkasim, ina son ka, ina ƙaunar ka. Ba na so na ga wata ta raɓe ka. Alkasim, zan iya mutuwa idan har ban same ka matsayin miji ba. Alkasim, idan ka guje ni, rayuwa ta ce ta guje ni. Domin kwana na a duniya ya ƙare." Fatima da ke maganar ta ƙara da wani kuka mai cin zuciya. Zuba mata idanu ya yi yana kallonta, jiya ya ɗan ji tausayinta, amma wani ɓarin haushinta yake ji. Tsawa ya daka mata wanda sai da ta firgita. Ya ce, "Wai ke dabba ce ne ko menene iye? Ko ko ke matata ce? Kuma ma idan ke matata ce, an gaya miki Alkasim naki ne ke kaɗai?" Cikin dakiya da zafin zuciya na soyayya, Fatima ta ce, "Eh, Alkasim nawa ne ni kaɗai, kuma dan ni aka halicce shi." Cike da tsana da jin haushi Alkasim ya ce, "Tashi ki fice mini daga ɗaki da ƙiƙiya jahila marar tunani." Fatima ta zuba masa idanu tana kallonsa, wani irin wutar sonsa tana ƙara ƙaruwa a zuciyarta. Duk wannan cin mutuncin da jin zarafin da yake yi mata, bata taɓa ganin laifinsa ba. Hasali ma idan wani yana zagi ko cin zarafinsa, haushinsa take ji ko wane ne. Tsawar da ya daka mata ne ya dawo da ita daga tunanin da take yi, ta miƙe da sauri ta fice daga shagon tana kuka. Tana fita Alkasim ya ja tsaki tare da zama akan kujera yana furta, "Stupid girl kawai." Haka Fatima ta tafi tana hawaye, zuciyarta na daɗa tunzura ta game da soyayyar Alkasim, kan ta ci gaba wata rana za ta ji daɗi ta wajensa. To a gidan su Fatima kuwa, bayan baba ya dawo ya nufi ɗakin maman mahaifiyar Fatima da ke yau a ɗakin teke. Haka yasa Inna Habiba ta yi musu sai da safe ta miƙe ta nufi ɗakinta. Kwada ta shiga sai bata ga Fatima ba, alhalin ta san tana ɗakin, zuciyarta ta bata ko ban ɗaki ta shiga. Hakan ya sa ta zauna bakin gado tana jiran shigowarta. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tura da shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.